Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin. Babi na 95. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Hannu ɗaya ya saka ya taro ta ba tare da ya bari ta kai ƙasa ba, yana kallon fuskarta da idanuwan da suke a rufe, tana sauke numfashi mai tsananin rashin ƙarfi. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A jikinsa ta zube, yana sake riƙe ta a jikin nasa da kyau, yana ɗauke idanuwansa akan fuskarta da ke bayyanar da ba lafiya take ba. Nan ya kalli Fatima wadda ta saukar da kanta ƙasa sosai cike da girmamawa. Buɗe baki yayi a nutse da kamewa ya ce mata, "Me yake faruwa?" Cikin kamun kai Fatima ta buɗe baki ta ce masa, "Ba ta da lafiya tun ɗazu, ta hana na faɗa wasu Daddy." Sai da ya isa lokacin kallo ɗaya ya wa Janna ɗin daga jikin Aziz ɗin ya ɗauke idanuwansa yana dawo da su kan Fatima ya ce mata, "Tsawon awa nawa ne?" Shiru tai saboda ba za ta iya tuna ko awa nawa ba ne. Magana Aziz ɗin ya buɗe baki zai yi, Janna ta ɗago kanta tare da sama da kanta izuwa cikin wuyansa, ta shaƙo ƙamshinsa ta ja cikin hancinta. Tare da buɗe idanuwanta da suka yi jajir tana kallon bakinsa da ya buɗe zai yi magana. Take ta ji wani irin mai suna cika ta, ta ɗago hannunta ta kai a hankali ta ɗora su a kai ta musu wani irin shafar. Wadda ta saka Aziz ɗin mutuwar tsaye yana kallonta da tsananin mamaki. Sai da saurin sauke kansa ƙasa yana ɗan ja da baya ba tare da ya ɗago ba. Fatima ma rikicewa ta ƙara sayi ta juya ba tare da ta san inda take jefa ƙafarta ba. Duk inda ta samu jefa ƙafarta take yi ta samu ta bar gurin zuwa ɗakin su. Rike ta da kyau Aziz ya ganin tana ƙoƙarin zubewa ƙasa, ya kalle ta da kyau ya ga yadda ta sake jiƙewa da zufa. Fuskar ta ya shafa a hankali yana goge mata zubar fuskarta da hankicin ɗinsa da ya ciro daga aljihunsa ya buɗe baki. Cikin sauti mara hayaniya da tunanin kulawa ya ce mata, "Menene kike ji yana damunki?" Girgiza kai ta ba tare da ta san ta yi hakan ba. Kafin ta buɗe idanuwanta ta sauke su akan lips ɗinsa da ke motsawa suna maganar da ba ta jin komai. Saboda jin ta baki ɗaya ya ɗauke. Gangaro da idanuwan da ta yi zuwa wuyansa da yake motsi a hankali, shi ma ta sake ɗago hannu a hankali ta shafi wuyan. Tana yin sama ta sake shafa lips ɗinsa tare da haɗiye wasu yawun da suka wuce a makoshinta a hankali. Tana jin taste ɗin bakinsa a cikin nata bakin. Ganin tsayuwar ta gagara ya ɗauke ta ga baki ɗayanta ya juya ya bar gurin da ita. Saidu na ganin hakan ya wuce gaba da sauri ya buɗe masa ƙofar da zai wuce kai tsaye. Yana isowa ya shige da ita tana sake cusa kanta cikin wuyansa. Tana janyo ƙamshinsa da ke ƙara tsananta halin da take ciki. Babu kowa a falon ƙasan sai Firdausu da ta sauko ɗaukar ruwan da ya ƙare a falon sama. Tana kaiwa ƙofa za ta fito ta ƙofar kicin ɗin yana sako kai falon da Janna ɗin. Da haka ita ma da sauri ta dakata tare da komawa baya kicin ɗin tana sauke kanta ƙasa. Saman sai ya wuce, shi kuma sai da ya tsaya ya rufe ko ina kafin ya wuce nasa ɗakin. Firdausu da ta tabbatar da sun shige ta fito ita ma ta haye nasu saman. Tana isa a falo da ta bar mama da Niki suna fira cikin tsananin nishaɗi. Nan ta kalle su cike da mamakin mama da bata kai wannan lokacin bata yi nisa a baccinta ba. Cikin mamaki ta ce, "Mama, Mama, har yanzu baki bacci ba? Lokacin baccinki yanzu ya sauya, lafiya tana ta ƙara samuwa yadda muke so." Duk da maman tana fushi da Firdausin har wannan lokacin, amma tunda sun gama sake wasu kuma tana cikin farin ciki, don haka murmushi tai tana cewa, "Eh, yau dai kan baccin ya tafi sai zuwa anjima ƙila. Ko kuma dan na yi baccin rana ne." Ita ma Firdausin cikin murmushi da nata farin cikin ta kalli mama ta ce mata, "Ni ma dai yau bana jin baccin nan, bara dai na kai ruwan nan fridge sai na zo na taya mama da ‘yar tafira. Sai mu raye wannan daren, ƙila alkhairi ne a cikinsa." Niki da take jin kamar ta yi ihun farin ciki cewa ta yi, "Ƙwarai kam, wannan daren daren alkhairi ne in faɗa miki." Mama dai murmushi kawai take yi tana haɗiye daɗinta ita kaɗai. Firdausu na ajiye ruwan ta dawo ta zauna a cikinsu suka hau fira. Duk da dai hankalinsu na kan Madan Sisi da suke jiran ihunta.
Saboda Niki ta tabbatar mata kada ta yi bacci, ta yi gadin ɓangaren su Janna. Tana ganin Ammar ko alamun namiji ta kurma ihun da kowa sai ya fito. Dukkaninsu bacci ne yake zuwar musu mai ƙarfi, amma zuciyoyinsu sun kasa yadda da baccin. Da haka suka ƙara nacewa daren. Firdausu da ta gaji ba za ta iya ba ta miƙe ta shige ɗaki ta bar su a nan. Wanda babu jimawa dukkaninsu su ma bacci ya ɗauke su a falon. Aziz ko yana isa sama ajiye ta yi a tsakiyar falon, sai yana ƙoƙarin zare mata hijab ɗinta. Saboda ya ƙara mata AC kafin ya samu damar kiran sai da ya kira mata likita, amma sam ta kasa tsayawa. Baya son ciro mata hijab ɗin ta ƙasa a zo wuyanta ya bata matsalar naɗe mata fuska ta sha wuya. Bayan wadda ya ga tana sha, zuciyarsa ba za ta iya ɗauka ba. Don haka daga wuyanta ya ɗaga hijab ɗin yana zame mata shi ƙasa. Yana sake kamo fuskar ta ya ambaci sunanta cikin kulawa. Amma bata amsa ba, sai binsa take yi da wani mayan kallon da idanuwanta ke kashe sa. Gashinta da yake a jiƙe ya kalla kafin ya gangaro da idanuwansa zuwa wuyanta. Nan ya ga ruwan kamar na gashin ne, kamar na zufa. Ɗago idanuwansa ya kalli fuskarta, ita ma shi take kalla har lokacin tana sake shiga yanayinsa. Ɗaukar ta yi a hankali ya isa kujera da ita ya zaunar, ya je ya ɗauko ƙaramin tawul mai kyau ya dawo. Rankwafowa ya gabanta a hankali cikin nutsuwa yana sake ambatar sunanta da wani irin natsatsen sauti. Nan ya kai tawul ɗin wuyanta yana shafowa tare da kai hannunsa ɗaya yana janye mata gashin fuskarta. Saukan lallausan tafin hannunsa akan fatar wuyanta yana gogewa ya saka ta ta buɗe idanuwa a kansa. Tare da jan wani sabon numfashin da ya saka sa kallonta yana karantar yanayinta. Wanda kusan idan yana karanta daidai tana cikin tsananin designer ne. Wanda ya san bata hankalinta. Da haka idan tana ciki ba za ta taɓa neman sa ba saboda fushinta a kansa. Ina ta haɗu da koma menene? Waye ya bata? Saboda ya san har abada ba za ta taɓa shan koma menene a karan kanta ba. Kukan da ta fasa mai a hankali ne ya saka ya kalle ta yana buɗe baki zai yi magana ta rigasa cikin kuka da cewa, "I hate you, Aziz Limba." Ta ƙarasa maganar ta kamo gaban rigarsa tare da fusgosa da ƙarfi. Nan ta kalli leɓɓansa da suke kamar fresh, ta kai bakinta a kansu tana naɗe su da nata. Tare da buɗe bakinta tana jefa harshenta a cikin bakinsa tana masa wani irin lafiyayyen sha. Wanda ya saka tawul ɗin hannunsa faɗuwa yana jin duniyarsa da ta wargaje tana haɗuwa guri ɗaya. Hannuwanta ta saka biyu ta zagayo wuyansa tana lumshe idanuwanta. Ƙamshinsa kawai yana sake kashe wutar da take cikin jikinta. "Sorry 4 and 4," ya furta a hankali. Bakinsu na haɗe kafin ya saka hannunsa biyu ya kamo ƙaramin ƙugunta da yayo sama da ita. Yana fara tsotsar bakin nata cikin wata irin nutsuwa da tsananin santa da yake cikin jini da zuciyarsa kowace daƙiƙa. Kan center table ya zauna tare da buɗe ƙafafuwanta ya zaunar da ita akan ƙafafuwansa. Suna fuskantar juna ya buɗe jajayen idanuwansa yana bin fuskarta zuwa wuyanta da kallo. Yana jin kamar ya haɗiye ta da dukkaninta saboda abin da yake ji a kanta. Ita ma shi take wani irin kallo a cikin mayen da yake sake juye ta. Numfashin da yake fitowa da ƙyar ta saki tana neman rasa kanta gabaki ɗaya. Tana sake rungume kansa cikin tsananin shauƙi da son da ya taso mata gabaki ɗaya a cikin yanayin. Kansa na ciki ya saka hannu ya zare mata rigar wanda ya bar ta babu komai a jikinta sai black panties. Hannun da ta saka a hankali a gaban tsadaddiyar rigar da ke jikinsa ta buɗe gabaki ɗaya, lokaci ɗaya botunan rigar suka zube ƙasa. Nan ya ɗago yana mata wani irin mayan kallon da ke bayyanar da wannan movement ɗin su ne best movement na rayuwarsa. Saboda idanuwansa da ke nuni da hakan tare da mamakin 4 and 4 ɗinsa da yake sake jinjina ƙarfin abin da yake aiki a kanta. Wurgi ta da rigar jikinsa, shi kuma ya saka hannu ya manno ƙirjinsa da nata suka haɗu. Lamshe ido ya yana jan wani irin fitinannen numfashi mai ƙarfin gaske ya buɗe su a kanta ya buɗe baki da ƙyar ya ce mata, "4 and 4, ba na so da safe ki tsina kanki akan abin da ya faru.
Bai ƙarasa ba ta saka bakinsa a cikin nata tana sake mannuwa da shi. Miƙewa da ita a jikinsa, ƙafafuwanta na zagaye da shi, ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Yana zuƙo yawun bakinta da ko iya su darajarsu ta fi masa duk abin da ya mallaka. A lafiyayyen gadonsa ya jefa ta a hankali yana zara doguwar sweet panties ɗin da ke jikinsa yana binta da wani irin mayan kallon da ke sake juyar da kansa. A haka dai wani kyakkyawan romancing ya dinga gudana a tsakaninsu wanda gabaki ɗayansu hankalinsu da hayyacinsu ya fice. Yanayinsa fara fin ƙarfinsa ya fara losing ɗin control ɗin kan nasa, saboda yanda yake tsotsanta yana ba ta zazzafan romance, musamman ƙirjinta da suka yi jajir. Don haka zai iya kasa riƙe kansa ya abin da za ta tsane sa idan ta dawo hankalinta. Shi kuma zuciyarsa da rayuwarsa ba za su iya ɗaukar tsanar da za ta yi masa ba. Juyar da ita ya ta kifa a kan gadon ya kwanta a bayanta. Hannunsa ɗaya na zagaye da ƙirjinta da yake tafin hannunsa. Hannunsa ɗaya kuma yana shafa fatarta a hankali yana sakar mata kiss mai sanyi a baya da wuya. Kana kuma da gefen fuska yana sakar mata numfashi mai sanyi a cikin kunnenta. Idanuwansa a lumshe yana jin ɗumin jikinta na shiga jikinsa a hankali yana sauka. Numfashi suke saukewa a hankali dukkaninsu. Ita ma idanuwanta ta lumshe tana samun relief da saukar abin da take ji yana ƙona jinin jikinta. Jikinsa da yake rawa na yanayinsa da yake jin sai ya saka ya sake rumtsa idanuwansa. Yana jin wani irin yanayi a zuciyarsa da ba zai iya rayuwa ba duk yanda zai samu ƙwarin gwiwa idan ya rasa 4 and 4. Rashin ummansa Ummita ce ta zama ƙwarin gwiwa da fitilar da ta haska rayuwarsa har ya ci gaba da rayuwa. Bayan ya rasa Ummita, Falak ce ta zama jagorar da ta kawo rayuwarsa a yanzu. Ba zai iya rasa Jannazat ba, saboda a duniya babu abin da zai iya hana sa faɗin idan babu ita a rayuwarsa. Lamshe idanuwansa yadda suka yi jajin ruwa masu tsananin tsumi da yake tare da gangarowa a hankali suka ɗiga a gaban idanuwanta da ta buɗe tana jin saukar ɗumin ruwan. A hankali ita ma idanuwan da suka ciko da hawayen abin da take ji a zuciyarta a kansa. Gangarowa suka yi ta gefen idanuwanta suka sauka tana jin rawar da jikinsa yake yi tana ta ƙaruwa sosai a hankali a hankali. Na tunanin da yake cin ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa. Tsananta yanayinsa yake yi har yana jijjiga da ita da jikinsu yake haɗe. Zamewa yana ƙanƙame jikinsa ya sauka daga gadon yana sake jijjiga ya nufi toilet idanuwansa na rufewa. Yana shiga tun bai ƙarasa ba ya zube a ƙasa yana riƙe ƙirjinsa yana ƙoƙarin miƙewa ya isa ga shawa. Gudu hawayen da suka tsananta yi tana jin zuciyarta na buɗe dukkanin wani tsohon ciwo da raunin zuciyarta. Bata gama dawowa daidai ba saboda abin da yake jikinta bai gama sakinta ba. Kasawa ta don haka ta sauko daga gadon ita ma da ƙyar ta nufi toilet ɗin. Tana shiga yana durƙushewa cikin mummunan halin da ya saka ta ƙarasawa da sauri ta zube a gabansa. Tare da rungume sa ga baki ɗayansa a jikinta tana ambatar sunansa a hankali. Wanda sautin ma ya bambanta da yanda a da take kiransa. Saboda wani irin tsananin so da kewa da take cikin wannan zuciyar tata. Hannu ta mika a hankali ta kunna musu ruwa yana sauka a kansu ta kamo fuskarsa da tafukan hannuwanta biyu. Nan ta kalle sa cike da nauyin da bata san yaya za ta yi da zuciyarta ba ta buɗe baki ta ce masa, "Aziz Lamba, I hate. But I love you, Jannazat." Ya faɗa da ƙyar cikin wani irin mummunan yanayi yana katse ta ba tare da ta kai ƙarshen maganarta ba, wanda zuciyarsa ba za ta iya ɗauka ba. Rumtsa idanuwanta tai tana ƙoƙarin zamewa ya riƙe ta tare da hana ta zamewa ya kalli cikin tsakiyar idanuwanta. Nan ya saka bakinsa akan nata yana shigar da harshensa ciki sosai. Ƙanƙame sa tai tana karɓarsa a hakan. A jikinta ya samu nutsuwarsa ta dawo. Zuwa lokacin zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe ta saboda maganin da yake ƙoƙarin sakinta. Da kuma ruwan da ta shiga sosai tsakanin nan ta fara ciwon. Da kansa ya ɗaura mata tawul suka fito ya rage esin ɗakin. Tare da ɗauko rigarsa mai ɗan kauri ya saka mata tare da bata ruwa mara sanyi ta sha ya kwantar da ita. Saboda take jikin nata ya mugun zafi.
Kwantawa ya gefenta ya rufe su tare da shigar da ita jikinsa saboda ta sake samun ɗumin da take buƙata. Shi kansa kansa a nauye yake, don haka babu ɓata lokaci bacci ya ɗauke sa. Ita ce ta fara farkawa da asuba, ta ji sauƙi babu laifi, don haka ta miƙe. Tashi ya shi ma yana taɓa jikinta, ya ji da sauƙi, ya kalle ta zai yi magana ta katse sa cikin rashin sakewa da rashin walwala ta ce masa, "Please don't." Fasa magana ya kalli toilet da ido ya nuna mata. Saukowa ta da ɗan sauri ta yi alwala ta fito, shi ma alwalar yayo suka yi sallah. Suna gamawa ta miƙe ta nufi ƙofa da sauri, gabanta na faɗuwa. Kada tsautsayi ya sa wani ya san a inda ta kwana. Hijabin da ta ɗauka a yagensa ta saka ta fito, Aziz ɗin na biye da ita tare da riƙo hannunta a natse ya ce mata, "Ki nutsu, ba ki gama warwarewa ba. And I need you to talk you akan abin da ya same ki." Bata amsa ba take tafiya tana son ƙwace hannunta. Amma ya ƙi saki har suka iso ƙofar ɓangaren su. Bai damu da kowa ya shigo ya gansa a hakan ba. Daidai lokacin da Madam Sis ta gama barcinta ta tuna da aikin da aka saka ta, wanda bacci ya sace ta sai yanzu ta tashi. Inuwar mace da namiji ta gani a daidai ƙofar su Janna ɗin, wanda ya saka ta buɗe idanuwa da ƙarfi tana sake tabbatar da mace da namiji take gani. Kuma hannu
Ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Minti ɗaya tak yake yi ko biyu. Idan kin san kina fama da wannan matsalar a cikin gidan aurenki, to ki matso kusa, muna da mitin. Domin wannan maganar ta iya mu mata ne. Sirrin mace sai ‘yar uwarta mace. Mata da yawa suna zuwa min da ƙorafi a kan cewar ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Da zarar ya biya tasa buƙatar, babu ruwansa da tawa buƙatar. Sannan kuma akwai wanda suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin auren ba, wato ba sa sha'awa. Na zo muku da wata zuma ta ma'aurata wanda za ku iya amfani da ita ke da maigidanki. Ko da a ce mijinki ba ma'abocin shan magani ba ne, ko kuma idan kin ba shi magani ba zai sha ba. To ita wannan zumar za ki iya yin amfani da ita a cikin shayi ko lemo. Idan har mijinki ma'abocin shan shayi ne, za ki iya haɗa masa haɗaɗɗen shayi, ki zuba masa wannan zumar a ciki ya sha ba tare da ya sani ba, ko kuma lemo mai sanyi shi ma zai iya sha ba tare da ya sani ba, domin ba ta da wani ɗanɗano na magani. Hajiyata, idan har kuka yi amfani da wannan zumar, a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai aure yana da daɗi. Domin ke kanki za ki ji ki kamar wata 'yar shekara 17 da ke tashan balaga. Sannan a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai shi ma mijinki jarumi ne. Kuma ita wannan zumar ba wai iya lokaci ɗaya kawai take amfani ba, za ta yi shekara ɗaya tana muku amfani a jikinku. Ita wannan zumar ta sirrin ma'aurata tana sauƙawa da mace ni'ima a jikinta, sannan tana matsi, sannan kuma tana buɗewa mace ƙofofin sha'awarta. Ga namiji kuma tana ƙara masa ƙarfi da kuzari, ya dinga jinsa tamkar ɗan shekara 27. Daɗin daɗawa kuma ita wannan zumar tana maganin sanyi. Ga masu buƙatar wannan ingantacciyar zuma ta sirrin ma'aurata, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80.
96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.